Mata ce shekarar ta kusan 40 ko kusa da haka, na manta, sai ta zo ta ce ta gano ita namiji. An haife ta fa, ta girma, ta yi kaza, ta yi makaranta, da sunanta mace. Ƙarshe ta zo a Darul Fatawa, ta ce ta gano ita namiji. Aka ce aka kika gano namiji ne? Da farko da ita ba ta yin haila, sannan kuma ta je wajen likitoci, likitocin nan sun ce mata ga baki ɗayan halittanta da hormonat ɗinta, ƙwayoyin halittanta irin na namiji, saboda haka ita namiji. Suka tambaye ta, yanzu mamanki ta haife ki, ki girma a gabanta, tana miki wanka, tana miki komai, da ki taso ki je ki shiga cikin mata, ki firamare, ki sakandare, ki gama komai, ki jami'a a matsayin ki na mace, sannan kuma yau dare ɗaya kawai ki tsallake dare ki ce, ka ce wallahi ba mu yadda ba. Dole a koma wajen likitoci. Aka koma wajen likitoci, suka duba, aka kawo, na ga hotonta, aka kawo dukkan wani ƙwayoyin halitta sun nuna namiji ce ita. To me ya faru? Ga ki kuma da tsarin halitta ko ina na mace. To wai abin da ya faru shine tana da halitta irin namiji, kamar misali abin da ya shafi azzakari da menene, amma wai ya makale a ciki bai sauko ba, ya makale a ciki bai sauko ba. Saboda haka malaman Azhar suka ce to wannan takaririn na likitocin da kika je ba mu yadda da shi ba. Alhamdulillah, mu nan Azhar muna da likitoci, saboda haka za mu shakkala lajina da likitoci, za mu fara ba likitocinmu su fara bincike su kaɗai mustaƙilla. Ta iya yiwuwa akwai abin da ya ɓoye musu sauran likitocin ba su gani ba, ko kuma akwai abin da zai bayyana musu wanda sauran likitocin ba. Saboda haka ƙarshe za mu haɗa likitocinmu na Azhar da wancan likitocin da suka je wajen da kika je wajen su, a zo a duba a gani. Idan ya tabbata hakikatan cewa asalin halittar ki ke mace ce, wani kalal aka samu? Ai ana samun kalal ko daga an haifo yaro da makanta, an haifo yaro bakin shi a karkace, an haifo yaro da wata irin halitta, an fahimta ko? Wannan kalal ne, wani abu ne ya faru na rashin lafiya yaron ya samu wannan. Idan irin wannan ne ya faru da ke, shikenan, za mu ba da dama mu ba da fatawa. Har yanzu kina da dama a dokance, kundin tsarin mulki, amma a musulunci mu baki fatawa sai bayan wannan lajinar ta fitar mana da takardar. Da akwai buƙatar malamai su yi wannan. Wannan wajibi ne na.